Abin da yake faruwa yau, ranar shara ne a Maiduguri. Mun fita sharan yau kuma mun gan inda jama'a suka fito su yi wannan sharan, ya kayatar da mu. Abin farin ciki ne, abin yin murna ne. Ina so in yi amfani da wannan daman na gode wa 'yan kasuwa, musamman na Monday Market, na Babban Layi, na Kwali-Kwali, na post office da sauransu. Duk wanda suke a kasuwanci sun fito sun haɗa kai da mu domin mu gudanar da wannan sharan. Kuma alhamdulillah, mun ci a burinmu, mun fita an yi shara, domin idan ka tsabtace kasuwa, ka tsabtace rayuwar mutane, sabili da kayayyaki kala-kala, kayan abinci ne, kayan masarufi da wasu kayayyaki, duk anan ake sayarwa. Idan kwayan cuta ya bulla daga nan, zai shafi duka jama'a. Sabili da haka mun gode wa haɗin kai da suka yi. In kun kula, za ku ga general manager da sauran 'yan kasuwa duka muna tare. Da gangan muka ɗo wannan anguwan yau domin mu yi aikin shara. Saboda haka aiki in ya gamsar da ni, kuma na yi matukan farin ciki domin jama'a sun fita sun yi wannan aiki. Abin da su wayannan mutane masu toshe magudanan ruwa suka fi ji da kunnen su shine a rusa wannan wurin. Kuma that is abin da za mu yi kenan, saboda ba wanda ya baka takarda, ba gwamnatin jiha ba ne, ba gwamnatin karamar hukuma ba ne, ba wani ma, wani ƙato ne kawai zai ce ka zauna a nan, yana karban taro da sisi a gunka. Saboda haka doka dole za ta yi aiki. Idan babu doka, society na wannan garin ba zai kyau ba. Sabili da haka duk wanda ya gini a kan hanyar ruwa, za mu rusa ginin, mu buɗe hanyar ruwa mu bar shi. In kun kula, ai ba mu tozarta kowane mai ƙaramin ƙarfi ba. Mun tarar almajirai, muka ce muka tada su, ina za su tafi? A buɗe wajen, a tsaftace wajen su zauna. Kuma ma muna so mu ba su gudumawa na wasu abubuwan da ya kamata mu yi, saboda mun tura mutane su zo su duba me za mu yi mu ƙara wajen tsafta domin su zauna, wadda ba inda za su tafi. Amma idan babu tsafta ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka duk wanda ya gini akan hanyar ruwa, ko wane ne shi, za mu rusa, za mu buɗe hanyar ruwa domin ya tafi.